Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da yadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ƙaƙaba haraji da kaso 25% akan duk ƙasar da take hulɗa da Iran, cewa idan wannan ƙasa za ta sayi wasu kaya a Amurka, sai ta biya harajin kaso 25% akan harajin da ta saba biya. Wani sabon harajin ne Donald Trump ya ƙaƙaba dalilin hulɗarta da ƙasar Iran. Wannan wani sabon salon yaƙi ne da ƙasar Iran ɗin, domin Trump ya ci gaba da matse Iran, ya ci gaba da takure ta, ya ƙara fusata masu zanga-zanga a cikin ƙasar don a kifar da gwamnatin Iran. Wannan kuma ba salo ne da Amurka ta fara a yau ba, shine abin da Amurka ta yi a Libya ta kifar da Gaddafi, shine abin da Amurka ta yi a Iraki ta kifar da Saddam Hussein. Irin waɗannan matakan take ɗauka duk inda take so ta kifar. Takan yi amfani da matakai na yaƙin takunkumi har a kai matakin da 'yan ƙasa da kansu wahala za ta sa su yi wa gwamnati bore, sai a shigo ƙasar da sunan cewa 'yan ƙasa ba sa yi, 'yan ƙasa na buƙatar sauyi, ana musu dictatorship, wato mulkin kama karya, za su ba da tallafi ga 'yan tsiraru ko waɗanda ake zalunta. Ƙarshe sai a zo a yaƙi wannan shugaba a kifar da shi. Wannan ita ce hanyar da Donald Trump ya ɗauko a yanzu na karya ƙasar Iran da kawo ƙarshen gwamnatin, domin bai ƙara zafafa wannan takunkumin ba sai a wannan lokacin da ake aiwatar da zanga-zangar neman yanci ko zanga-zangar yunwa sakamakon tsadar rayuwa da ake fama da ita a cikin ƙasar, wanda takunkumin Amurka, takunkumin da ta ƙaƙabawa Iran, shine bai ga faɗawar Iran cikin mawuyacin halin da take ciki a yanzu. Sai dai mu sani cewa wannan takunkumin na Donald Trump ba zai taƙaita akan ƙasar Iran ba, sai ya shafi dukkan duniya har da ƙasar mu Najeriya. Ta ya ne Najeriya za ta cutu da wato takunkumin da Donald Trump ya ƙaƙaba ƙasashen da ke hulɗa da Iran, daidai da abin da ya sanar a shafinsa na Truth Social? Waɗannan su ne muhimman abin da mu tattauna kai a cikin wannan shiri a yanzu, insha Allahu ta'ala. A yau duniya ta wayi gari da cece kuce mai girma tun bayan da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a jiya ya wallafa a shafinsa na Truth Social cewa dukkan wata ƙasa da take hulɗa da Iran za su ƙaƙaba mata takunkumin 25% na dukkan kayayyakin da za ta siya ko za ta siyar a cikin Amurka. Wannan sanarwa da Donald Trump ya, duk da yake ba ta fito ne daga ofishinsa ba, a taƙaice dai ka iya cewa ba sanarwa ce a hukumance ba. To amma dai Donald Trump kusan shafinsa na Truth Social ya zama kamar shine ofishinsa. Duk lokacin da wata sanarwa ta fito a nan, da wahala kaga hakan bai zarce a matsayin a hukumance ba. Tun daga lokacin da Donald Trump ya wacce magana, hankalin duniya ya tashi, ana ta cece kuce akan wannan haraji wanda yake ƙwarin lafta. Duk da yake ba kowace ƙasa ce take hulɗa da Iran ba sakamakon miyagun takunkumi da Amurka take talabtawa Iran. Duk da yake a yarjejeniyar shekara ta 2015 an yi yarjejeniya tsakanin Iran ɗin da Amurka, an ɗage mata takunkumi da dama. To amma dai a wannan shekarar ta 2025 Amurka ta sake dawa da Iran takunkumi, wanda hakan ya ƙara jefa Iran a cikin mawuyacin hali. Da haka a halin yanzu ƙasashen da ke siyan man fetur ɗin Iran ƙasashe ne 'yan ƙalilan. Waɗannan ƙasashe su ne China. China kuma ita ce kan gaba, kasancewa ita ce ke siyan 90% na man fetur ɗin Iran. Sai India, sai Iraki, sai Turkiya, sai kuma UAE, wato haɗaɗɗiyar daular Larabawa. Waɗannan ƙasashe da na lissafa maka su ne suke siyan man fetur ɗin Iran. To idan aka ƙaƙuba musu wannan takunkumi, to hakan zai ƙara ƙuntace tattalin arzikin Iran, zai ƙara jefa Iran a cikin tsadar rayuwa, za a ƙara samun wato mawuyancin hali a cikin ƙasar. Ba shakka dole wannan mataki da Amurka ta ɗauka zai fusata 'yan zanga-zanga, za su ƙara ƙaimi wajen siyar da rayuwarsu don su ga sun rayu a cikin ƙasar, shine su ga sun kifar da wannan gwamnati. Wannan kuma shine abin da Donald Trump yake yi, yana so ya yaƙi Iran da 'yan ƙasarta, wanda ƙarshe su da kansu suna iya nasarar kifar da gwamnatin. Idan ba su yi nasara ba, Amurka za ta shigo ta taimaka musu. Shi yasa zamu ga mahukunta Iran suna ta ɗora zargi akan Amurka, Birtaniya da wasu daga cikin ƙasashen Turai da suka lissafo da su ne kan gaba, da kuma Isra'ila, wajen rura wutar zanga-zanga domin haddasa fitina a cikin ƙasar. Duk da yake ƙasar Iran ɗin ta yi ƙoƙarin samar da wata, za ka iya kiranta da suna runduna, wato wasu 'yan zanga-zanga masu kama da rundunar kwatar wato kare gwamnati, bayan 'yan rundunar wato zanga-zangar kwatar 'yanci wanda ke ƙoƙarin kifar da gwamnati, rundunar 'yan tawaye, da kuma ta samar da rundunar gwamnati waɗanda suka fito suna zanga-zangar goyon bayan gwamnati domin nuna wa duniya cewa ba al'ummar Iran ba sa tare da gwamnati ba ne, wani makirci ne aka shiryo. Ba shakka dole ne majority su kasance da 'yan tawaye.
Saboda suna so su fita daga tsadar rayuwar da suke ciki. Kuma Amurka ita ya kamata su yi wa zanga-zanga, ba gwamnatin ƙasar su ba, domin Amurka ita ce take kawo musu takunkumin da yake jefa ƙasar cikin bala'i. Sai dai ba za su iya wa Amurka zanga-zanga ba, ba za su iya mata ba, saboda suna ganin hakan ba mafita ba ce ba. Mafita shine wanda Amurka ba ta so ya kauce. Gwamnatin nan ta juyin juya hali ita Amurka take so ta kawo ƙarshe, kamar da tun a baya, tun a tsakiyar bayan harin 7 watan Oktoba, tun a tsakiyar wannan yaƙi kusan shekaru 2 da suka gaba, a shekara 1 da ta gabata kusan da 'yan watanni, shugaban Prime Minister Isra'il Benjamin Netanyahu ya ce suna son su ga sun ba sa ƙiyayya da mutanen Iran. A cewarsa, ba sa ƙiyayya da mutanen Iran, suna ƙiyayya ne da gwamnatin Iran. Suna so su kifar da wata gwamnati mai tsatsauran ra'ayin Islama, su kawo wata gwamnati wacce ta dace da wato manufofinsu na siyasa. Kaga kenan Benjamin Netanyahu yana so ya kawo ƙarshen dukkan wani yunkuri na gwagwarmaya a Gabas ta Tsakiya wanda yake ƙoƙarin sai an kafa ƙasar Falastinu ko sai an ga bayan mamayar Isra'ila. Shi yasa Iran ita ce mafi girman ƙasa a ta tsone musu ido bayan karya lagon ƙasashen da ake ganin suna da hannu a harin 7 watan Oktoba, su ne wato ƙasar Syria, Lebanon da kuma Yaman. Duk da yake ita Yaman din ba a karya ta yanda ya kamata ba, amma dai an mata ɓanna ita ma. Sai kuma waɗanda suke jagorantar gwagwarmaya din, domin a kansu ne yaƙin yake gudana, a yankin su ne, ƙasar su ne, su ne Palestine, Gaza. Bayan rusa waɗannan yankuna da karya lagon mayaƙansu da 'yan gwagwarmayar su, to babu abin da ya rage sama da ita Iran ɗin da take mara musu baya a ture ta, a tunkuɗe ta. To hanyoyin tunkuɗe ta ɗin, an ɗauko yarjejeniyar nukiliya ana tattaunawa a kai, ana ta ƙaƙuba mata fituntunu. To yanzu kuma an ga wannan ba zai yiwu ba, to an zo kuma ana maganar yaƙi. To wannan yaƙin kala biyu ne. Za a fara da yaƙi na wato, ko da ke an jima ana wannan yaƙi, shine yaƙin makamashi ko mace yaƙin takunkumi. To yanzu an wato ruro wutar zanga-zanga ta yadda gwamnatin ƙasar za a tsura cikinta, a hana ta yin abin da ya dace, a shagaltar da ita daga yin dukkan wani tanadi na yaƙi. Tana cikin wannan yanayi, ko da 'yan zanga-zanga su ci nasarar tumɓuke ta bayan Amurka ta jima tana yi mata gini, tana tushe wato gina ta daga ƙarƙashin ƙasa, ko kuma in sun gajiya Amurka ta shigo da kanta ta tumɓuke su da sunan wato yaƙar 'yan mulkin kama karya. Daga ƙarshe kuma wato Isra'ila ta zo ta marawa wasu mutane waɗanda suke marawa Isra'ila baya, ta goya musu baya, su zamanto suke da faɗa a ja ƙasar. Shikenan Iran ta zama daga cikin ƙasashen da ke goyon bayan muradin Isra'ila, ba ƙasashen da ke yaƙi da Isra'ila ba. Kuma da zarar sun ci Iran da yaƙi, shikenan sun karya kowane irin motsi na gwagwarmaya. Suna cin Iran da yaƙi, to Iran za ta koma tana musu aiki kamar da Egypt da Qatar suke musu aiki. Daga nan gurin buƙatar su ta biya, sai su ci gaba da faɗaɗa babbar ƙasar Isra'ila. Ba wata barazana ta rage musu. Shi yasa ba inda Amurka ta tsana yanzu irin Iran, saboda Iran ita ce take bata matsala game da mamayar duniya da take ƙoƙarin yi ta fuskar yaƙi da Isra'ila da kuma ta fuskar alaƙa da ƙasashen da maƙiyan wato Amurka ne, su ne Rasha da China. To da haka suke ƙoƙarin su ga sun kare Iran ta kowane hali. Wannan shine dalilin ƙaƙaba wannan takunkumi wanda yake nuna tsananin ƙiyar Trump ga Iran. Ƙasan ma da take cinikayyar man fetur irin su China, irin su Iraki, irin su Dubai, za a ƙaƙaba musu haraji da kaso wato 25 saboda suna siyan man fetur ɗin Iran. A ƙasar China ta fi ko ina siyan man fetur ɗin Iran, amma ba a wato me ake cewa a black market, ta bayan gida, ta ɓoyayyar hanya suke ainihin siyar man fetur ɗin Iran. A taƙaice dai, Trump yana so ya karya tattalin arzikin Iran ta kowace fuska, ya kuma ƙarfafa 'yan zanga-zanga domin kifar da gwamnati. Sai dai kuma hankalin duniya ya tashi, ba wai dan kawai za a zalunci Iran ba, ba kuma wai dan kawai za a zalunci ƙasashen da ke hulɗa da ita ba, sai dan wannan ƙuduri na Donald Trump zai ƙara jefa duniya a cikin tsadar rayuwa. Domin daga lokacin da Trump ya yi wannan sanarwa a shafinsa, gangar man fetur ta tashi daga naira wato dalar Amurka 59 zuwa dalar Amurka 64. Kaga an samu ƙarin dala 5 cikin ƙanƙanin lokaci. A cikin ƙanƙanin lokaci ɗanyen man fetur a duniya ya tashi. Daga lokacin da ya wacce magana, za mu iya tunawa irin wannan ya faru a Najeriya. Daga lokacin da aka ce a rantsar da Bola Ahmed Tinubu, ana rantsar da shi, kafin ya shiga ofis ya ce ya cire tallafin man fetur. Me ya faru? 'Yan kasuwa suka yi ta wato ƙara man fetur ɗinsu kuɗi. To yanzu ma Trump yana wannan sanarwa, tuni man fetur ya fara tashi, ɗanyen man fetur ya tashi. Tashin ɗanyen man fetur zai sa me? Farashin man fetur zai tashi a duk a kasuwannin duniya. Me yasa man fetur ya tashi daga lokacin da Trump ya yi wannan sanarwa? Saboda kamfanonin da suke siyan ɗanyen man fetur su tace, misali kamfanin Dangote da makamantansu, dukkan wasu kamfanoni ire-iren waɗannan na duniya a dukkan faɗin ƙasashen duniya, za su duba cewa dalilin wannan yunkuri da Trump ya yi da yiwuwar cewa nan gaba man fetur zai yi karanci, domin hanyar samunsa ta ragu, domin Iran memba ce a OPEC.
Wato ƙungiyar haɗakar gamayyar ƙasashen da suke da ƙarfin tattalin arzikin man fetur, waɗannan ƙasashe su ne: na ɗaya akwai wato ƙasashe biyar a Gabas ta Tsakiya, akwai ƙasa ɗaya a South America, sai kuma ƙasashe shida a Afirka. Ƙasashe biyar da ke Gabas ta Tsakiya su ne Iran ɗin ita kanta, sai Iraƙi, sai kuma ainihin wannan ƙasar Qatar, wannan Kuwait, sai kuma Saudiya, sai ainihin wato Haɗaɗɗiyar Daular Laraba. Waɗannan su ne ƙasashe biyar a Gabas ta Tsakiya: Iran, Iraƙi, Saudiya, Kuwait, Dubai, wannan Haɗaɗɗiyar Daular Laraba. Waɗannan ƙasashe biyar su ne a Gabas ta Tsakiya da suke cikin wannan ƙungiya ta OPEC, ƙungiyar da take ta haɗa ƙasashe mafi ƙarfin tattalin arzikin man fetur waɗanda suke samar da man fetur. Kusan duniya ta dogara da man fetur ɗinsu a wato lokuta mafi yawa. A wato South America akwai ƙasar Venezuela, wacce Trump yanzu kuma ita ma ya shaƙe ta, kamar da kuke gani, ya ɗauki shugaban ƙasar ta, ya fara nuna iko da man fetur ɗinta, wanda shi ma zai iya janyo wato hauhawar farashin man fetur a duniya, domin hanyar samun man fetur a duniya ya ragu. Ƙasashen da suke dogaro da man fetur ɗin Venezuela yanzu za su rasa, sai inda Amurka take so, kuma Amurka tana son ƙara kanta ƙarfi ne, za ta hana siyar da man fetur ga dukkan wata ƙasa wacce take ƙiya da Amerika, ba za ta amfani da man fetur ɗin ƙasar Venezuela ba. Sai kuma Afirka. Yanzu mun samu yanki biyu: Gabas ta Tsakiya, South America, sai kuma wato Afirka. A Afirka muna da ƙasashe shida. Ƙasa ta farko Afirka ita ce Nigeria, sai Algeria, sai Gabon, sai kuma ainihin wato Equatorial Guinea. An samu ƙasashe guda huɗu kenan. Sai ƙasa ta biyar ita ce wato Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, sai kuma ƙasar Congo. Duka waɗannan ƙasashe guda shida suna Afirka ne, kuma suna cikin ƙungiyar OPEC, ƙungiyar da ta haɗa ƙasashen da suke da ƙarfin tattalin arzikin man fetur. To a halin yanzu ƙasashe guda biyu daga cikin ƙungiyar da suke cikin wato OPEC, za mu ga cewa suna cikin matsala. Yayin da Venezuela, Trump ya ɗauke shugaban ƙasarta, ya yaƙe ta, ya kama iko da man fetur ɗin ƙasar. Mun ce wannan zai janyo man fetur ya ƙara ƙaranci a duniya. To yanzu kuma ga Iran. Iran ɗin da dama tana cikin takunkumi, takunkuminta ya sa ba ta iya fitar da man fetur daga ƙasashen duniya da yawa. To yanzu kuma gashi ya shaƙe dukkan wata ƙasa da take hulɗa da Iran, take siyan man fetur, take da alaƙa da Iran, cewa duk ƙasar da take da alaƙa da Iran yanzu za ta riƙa samun kaso 25 na haraji cikin abin da za ta siya daga Amerika ko za ta siyar. Wannan zai janyo wato waɗannan ƙasashen su rage siyan man fetur daga Iran. Zai janyo wanda mun lissafa ƙasashen, mun ce waɗannan ƙasashen su ne China, India, Turkiya, Iraki da kuma Dubai. Ƙasashe biyar ne. Duka waɗannan ƙasashe in ka duba suna cikin ƙasashe manya-manya wanda suke da ƙarfin tattalin arziki, suke da tasiri a kasuwanci. Idan waɗannan ƙasashen suka rage siyan man fetur ɗin Iran, wannan zai rage wato fitar man fetur ɗin Iran a duniya. Sannan harajin da za a ƙaƙuba musu zai sa ko da za su sayi man fetur ɗin Iran, wannan zai tashi nasu man fetur ɗin in za su sayar da shi a duniya. Za su tashi kayayyakinsu idan za su sayar da su a duniya. Wannan zai janyo mai hauhawar kayayyakin masarufi a duniya. Uwa uba dai man fetur, ɗanyen man fetur zai tashi a duniya saboda karanci da zai yi. An ƙara daƙile hanyar samar da man fetur ta duniya bayan daƙile yankin Venezuela, an kuma daƙile Iran. Banda daƙilewar da aka mata a baya, an ƙara wata daƙilewar. To wannan ne yasa dandanan 'yan kasuwa suka ce to tunda man fetur zai wahala, dukkan wani ɗan kasuwa sai fara siyan man fetur. Wannan ya janyo aka samu demands, wato buƙatuwa ta man fetur ɗin ta ƙaru. Wannan yasa a ƙa'ida duk abin da buƙatarsa take yawaita, zaka samu abin yana ƙaranci, yana tsada ne. Da zarar an ce kaza kasuwa ana buƙatarsa sun yawa, kana da kaza, eh, ya dandanan ka siyar, wancan ya siyar, ya ƙare, sai dai a tafi wata kasuwar kuma a nemo. Wancan da ya ga ya ƙare, da wahala ake samu, dole zai iya ƙara kuɗi. Yawan buƙatar abu shine yake sa abu galibi ya samu inflation. To wannan ne ya janyo ainihin wato a halin yanzu man fetur ya ɗaga daga dalar Amurka 59 zuwa dala 64 tun daga lokacin da Donald Trump ya waccan sanarwa, saboda 'yan kasuwa sun tsorata. Kamfanonin siyan da suke siyan ɗanyen man fetur na duniya suna ta siya suna ajiyewa domin kada ya wahala a gaba su rasa, ko kuma su siya da farashi mai tsada, domin hasashen da ake nan gaba kaɗan, idan har aka ƙuba wannan takunkumi na 25, kaso 25, wato 25%, zai bayi ga sai an sai wato gangar ɗanyen man fetur akan dalar Amurka 70. Kuɗin da yawa, an samu kusan ƙarin sama da dala 15 kenan, kusan dala 16 za ta ƙaru a kan yadda yake a da. Ba shakka wannan ba ƙaramar fitina ba ce ba Donald Trump ya jefa duniya. To a nan gurin za mu gane dalilin da ya sa muka ce Najeriya za ta cutu. Ta ina ne Najeriya za ta cutu? Idan muka duba, Najeriya tana cikin OPEC. Ta wannan fuskar, duk ƙasar da memba ce a cikin OPEC, za mu iya cewa ita ribar ta ci gaba ta kai ta, domin tashin ɗanyen man fetur a wajenta ƙarin kuɗin shiga ne.
Saboda za su riƙa sayar da man fetur ɗinsu da tsada, saboda ya ƙara ƙaranci. Sannan ɗaya daga cikin ƙasa, ko mu ce biyu daga cikin ƙasashen da ke bada man fetur sun samu matsala, dole za a buƙaci nasu sama da yadda ake buƙata a da. Ƙasashen da ke buƙatar na waɗancan wataƙila za su dawo kansu. Misali, waɗannan ƙasashe biyar da muka lissafa, wanda muka ce su ne wato China, India, Turkiya, sai kuma Iraki, sai Haɗaɗɗiyar Daular Laraba, za su iya daina siyan man fetur ɗin Iran kai tsaye, su koma siyan na ƙasashe irin su Najeriya. Wannan zai sa ɗanyen man fetur ɗin Najeriya ya buƙace shi sosai a duniya, zai janyo su ga an buƙace shi, ga ya ƙara farashi, za su riƙa siyarwa da yawa sannan kuma da tsada. Wannan zai ba Najeriya kuɗaɗen shiga da yawa. To amma tare da haka kuma gwamnati za ta ƙara kuɗi, talakawa kuma za su ƙara shiga wahala, domin dalilin haka wato tataccen man fetur kuma zai tashi a ainihin gida Najeriya. Wannan na bada misali da Najeriya, in ka kwatanta da kowace ƙasa haka abin zai kasance. Dalili kuwa shine saboda dukkan kamfanonin da suke tace man fetur a Najeriya, da yawa daga cikinsu suna siyo man fetur ne ɗanye a ƙasashen waje, kuma za su siyo shi ne da dala. Idan da suna siyan ɗanyen man fetur da dala akan ne wato dalar Amurka 59, za su koma siya dalar Amurka dala 64. Haka yana nufin sun siyo da tsada. In suka tace suka hada da wahalhalun da suka yi, dole price ɗin zai tashi. Wannan kuma ya hada har da matatar Dangote, ita kanta za ta ainihin tashi man fetur, domin shi kansa Dangote yana siyan man fetur ne ɗanye daga ƙasashen waje galibi, ko da ya siya a wato man fetur ɗin da aka yake a gida, amma su ma na gidan, misali wanda NNPC take haƙa, ai za ka ga cewa ita kanta tana siyar da shi ne a price ɗin da me wato ƙasashen duniya suke sayar da shi, domin gwamnatin Najeriya ta cire tallafi. Da a ce ba a cire tallafin man fetur ba, to wannan tallafin zai maye gurbin tsada, zai rage wa mutane raɗaɗin wato wannan tsadar da man fetur yake a duniya. Misali, ko da a ce a duniya ya kai, a kasuwar duniya gaba ɗaya ɗanyen man fetur ya kai dalar Amurka misali dala 64 ɗin da ake faɗi, ko kuma ya kai ma dala 70 misali, kamar da ake jin tsoron zai zama, to sakamakon tallafi ta iya ana siyan shi dala 70. To amma a Najeriya ta iya yiwuwa wato kamfanonin da suke tace man fetur za su iya siyan shi ne akan bai wuce dala 60 ba. Wannan zai sa su sayar da talaka bayan sun tace a farashi mai sauƙi. Sai zama to yayin da ake shan sa da tsada a duniya, su kuma a gida Najeriya ana shan sa da farashi mai sauƙi saboda tallafi. To an yanzu an cire tallafin man fetur, an cire tallafin man fetur, ga wata musibar bayan cire tallafin man fetur, haraje haraje da suka karu, haraje haraje da suka karu. Wannan ya nuna kenan madadin wato a samu sauƙi sakamakon wannan kuɗin shiga da Najeriya take samu saboda buƙatar ɗanyen man fetur ya ƙaru a duniya, price ɗinsa ya ƙaru a duniya, madadin talakan Najeriya samu sauƙi, sai dai talakan Najeriya sha wahala, saboda matatun man fetur ɗin da suke siyan mai da man fetur za su siyo ne a price ɗin da yake a kasuwar duniya. Yanda ya tashi haka su ma za su siyo shi da tsada, su kuma tace siya masa akan irin wancan lissafin. Sai zamanto gwamnati ta ƙara kuɗi, talaka sun ƙara wahala. Da wannan ne muke cewa Donald Trump yana ƙoƙarin jefa duniya a cikin tsada mafi muni sakamakon wannan haraji, musamman ƙasar mu Najeriya. Akwai yiwuwar nan gaba kaɗan idan aka aiwatar da wannan abu, to fa akwai yiwuwar man fetur zai tashi. A yanzu sako da man fetur yayi zai koma talakan Najeriya zai iya ke siyan man fetur nan gaba kusan duk lita ɗaya akan kusan ₦1,000, ko da bai kai 1,000 ba, da kaɗan zai hana, kuma yana iya haurawa duba da yanayin yadda abubuwa suke tafiya, musamman an haɗa da yadda ta iwa dala tana ƙara tashi. Duk da yake an ce naira a wannan shekarar ta bada mamaki ga dala, to amma ba abin mamaki ba ne dala ta ƙara zuwa ta ƙara hankaɗa abin, musamman kuma bayan Tinubu ya zo ya tabbatar da wannan harajin sabo da aka ce zai fara a wannan farkon wannan shekarar ta 2026. Wannan na nuna cewa ta iwa talakan Najeriya da yana shan man fetur duk lita ɗaya a sama da ₦1,000. Kaga ɗan sauƙin da aka samu an sake dawo da shi. Wannan kuma ba matsalar daga Najeriya ba ne ba, daga Donald Trump ne duka, dan Allah ya nuna ma duniya ba wajen jin daɗi bace. In ka toshe wannan matsalar, to waccan tana iya kunno ma kai. Ba abin da ya kamaci ɗan adam sama da ya koma ga Allah ya ta bauta. Allah ya jarrabi duniya a wannan karnin, yan iska da azzalumai suke juya ta. Yan iska da azzalumai da marasa tsoron Allah, marasa tausayi, an ba da mulkin duniya a hannunsu don su zama fitina ga duniya, kamar da Yajuji da Majuju da Masihu Dajjal za su zo su riƙa abin da suka ga dama don su zama fitina ga duniya. Wanda ya tsira da imani ya tsira, zai tafi aljanna. Wanda ya bari ya biya rudin duniya, ya ridda ko ya biya fitintunin zamani, shi ma zama dan iska, shikenan zai samu abin da ya samu a iya duniya. In ya mutu kuma masa wutar jahannama, ba shi da wani rabo. Dan mu san cewa ba Allah ba zai taɓa ƙyale wata al'umma ba sai ya jarrabe ta. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum. Shin kuna za ku shiga aljanna tun gabanin misalin waɗanda ke bayan ku bai zo muku ba? Allah ya ce masatumul ba'sa wad-darra, masatumul ba'sa, wato wahalhalu sun shafe su, shine aka ce cututtuka, wannan talauci, wad-darra da cututtuka, wa zulzulu, aka girgiza su, ma'ana aka girgiza su da yaƙi.
Wasu kuma suka ce masatumul ba'sa, yaƙe-yaƙe sun shafe su, wa darra'u, da cututtuka, wa zilzilu, aka jijjiga su da talauci da cututtuka, ana cikin talauci kuma cututtuka suka biyo ba, ko kuma wa zilzilu, aka jijjiga su da yaƙi da cututtuka, ga yaƙi ga cututtuka, aka girgiza su. Haka Allah ya musu, hatta ya qula rasul wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah, har ta kai manzo da waɗanda ke tare da shi suna cewa yaushe ne nasara Allah? Allah ya ce ala inna nasarallahi qarib, ko saura nasara Allah a kusa take. Da haka duk wannan musibin duk dan Allah nuna ma duniya ba wajen jin daɗi bace, ba wajen zama ba ne ba, ba dai za a taɓa zama yanda ake so a duniya ba. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya amintar da mu, ya kare mu daga sharrin azzalimai. Ya Allah, ka kawo duniya tsari wanda ya fi dacewa da ita, domin dama ba tsarin da zai kawo gyara ya kawo aminci ga al'umma irin tsarin addinin Musulunci, ko da mutane ba sa so. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.